Jumlar mu in koma gare ta, araditun bil hayati dunya min al akhirah. Ya ake amfani da ita wajen ta canza maka lissafi? Idan ka fita neman kuɗi, ka tuno da wannan jumla, araditun bil hayati dunya min al akhirah. Yanzu ka yadda ka fifita duniya akan lahira, sai ka ga halas zaka nema. Kun ga yadda ayan take tasiri ko? Idan ka fita neman ilimi, to araditun bil hayati dunya min al akhirah, ka yadda a ce wani mai karatu ne, neman duniya kake yi kenan, ba darajar lahira kake nema ba, kuma kai mai imani ne. Bayan imanin shine ƙofar farko da aka ce ya ayyuhal ladina amanu. To in dai ka yadda akwai stamp ɗin imani a kanka, to ba yadda za a yi kuma a samu fifita duniya akan lahira. Mulki kake nema, kar ka neme shi ta ɓatacciyar hanya lalatacciya, kar ka yi shirka, kar ka je gaban boka ya baka sa'a ya baka kaza, duk mulki. Araditun bil hayati dunya min al akhirah. Mulkin shekara nawa ne da yake da tenuwa ma 4, 8 kaza misali, shekara nawa za ka yi? To ka yadda akan neman mulki ka rasa lahira? Mun fahimta? Sai ka ji wannan ayar tana canza maka tunani. A cikin gidanka da tarbiyyar da kake ba 'ya'yanka, a raditun bil hayati dunya min al-akhirah, yanzu kun yadda ku fifita abin da zukatanku ke so na abin da yake da alaka da duniya tsaba, ku fifita ta akan ku fifita tarbiyyar addini da abin da Allah da manzansa suke so. A raditun bil hayati dunya min al-akhirah. Mun fahimta? Duk wani abin da kake za ka fuskantar da zuciyarka zuwa gare shi a rayuwa, ina tabbatar maka idan ka tuno da wannan jumlar za ka ga tunaninka ya canza. Wannan shine sirrin karatun yau gaba ɗaya. Wannan shine karatun. Araditun bil hayatid dunya min al-akhirah. Mun fahimta? Dukkan wani abin da ka sani na ni'ima da baiwa, Allah ya baka su ne domin su zama tsanin da zaka taka ka kai zuwa yardarsa. To tunda haka ne, dukkan su su yi malahirar ka hidima. Dukkan su su yi malahirar ka hidima. Dukiya Allah ya baka, kar ta mantar da kai ka shagala ka manta da lahira. Domin ai justifying a tabbatar maka wannan analysis ɗin, sai aka ce fama mata'ul hayati dunya fil akhirati illa qalil. Asali a kira daɗin duniya ma daɗi tajawuzan aka yi in aka kalli lahira. Metaphorical statement ne. Kawai an dai sallama ne, eh hakan ne, kamar yadda kuka ɗauka daɗin, to aje a daɗin. To ko da an ɗauke shi a daɗin yadda kuka ɗauka, ko kusa ko alama bai kai abin nan. Ta wani ɓangare? Ta ɓangaren lokaci. Duk daɗin da idan ka tuno cewa yana da ƙarshe, zama daɗi. Yanzu aka ce maka, ai asali ma tunanin matsala a cikin daɗi ma matsala ce. An NEPA ta kawo wuta, sai kana tunanin za su iya ɗaukewa, sai matsala. Ko ba haka ba? Tunanin matsala a cikin ni'ima ma matsala ce. Shi yasa a lahira babu tunanin matsala. No matsalatic thoughts. Babu wani tunanin matsala. Babu wani abin da abin nan. Ɗaya ko? Sannan ka ji cewa yau na gaji da wannan, ina neman canji, shi ma matsala ce. Kuma baka da tabbacin za ka samu wancan canjin. Shi yasa ita ko aljanna la yabghuna anha hiwala. Abu na gaba shine da ka tuno cewa in ni'imar bata yanke ita kanta ba, kai kuma rayuwarka za ta iya yankewa. ‘Ya'ya ne masu shagaltar da kai, kana neman ka tara musu dukiya, to ai za su tafi ko kai ka tafi ka basu. To araditun bil hayatid dunya min al-akhirah. Mun fahimta?
An mutu a gidanku, an mutu a danginku, abokananka, iyaye, ba wani wanda bai taɓa ganin mutuwa a rayuwa ba. To kuma shi yasa duk kafircin kafirai ba wanda ya taɓa cewa ba zai mutu ba. Sai dai su ce ba za a tayar da su ba. Za'amal ladina kafaru allan yub'athu. Allah bai ce za'amal ladina kafaru allan ya mutu ba, saboda mutuwar ayanan bayanan da rana ake ganinta. To tabbas ce. To tunda tabbas ce, kai yanzu ka yadda ka sarayar da rayuwar tabbas wacce ita ba ta da ƙarshe, ba ta da iyaka, akan wani daɗi na mintoci. Duk rayuwar duniya mintoci ce. Me ke tabbatar da cewa mintoci ce? Lahira, Allah ya ce wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun. A cikin lissafin duniya, lahira shekara 1000 ce. Awa 24 ta lahira tana daidai da shekara 1000. To abin tambaya a nan shine, wanda ya rayu shekara 100 da Allah ya taba ko bai taba ba? Century ya taba ko ya more? To shekara 100 nawa take a cikin shekara 1000? Na'am? Awa 2 da wani abu. Ma'ana wanda ya shekara 100 a yini, a awa 24 lahira awa 2 da rabi yayi. Sosai, awa 2 da rabi. Wanda ya shekara 50 awa 1 da minti 15, kila minti 10. Awa 1 fa. To kai yanzu ka yadda ka tafi yadda awoyin da ba su da iyaka khalidina fiha abada akan awa 2? In ma ka yi kenan. Shi yasa bawan Allah, wani gida ne yake burge ka, ka so gida ka abin nan, amma neme shi ta hanyar halas, kuma ka shiga ciki kana AC na buga ka, kana ƙiyamun laili, kana tilawa. Wata yabanya ce ka hango kana so ka tsinko, su mutanen kenan ka tsinko, amma abi Allah. Mun fahimta, kar ka kauce. Wata mota ce ta shigo ta birni ta zamani, Allah ya baka ka hau, amma ka dankwafar da ita sai ita ma ta yi ma Allah biyayya. Ma'ana za ka yi amfani da ita ne wajen neman yardar Allah. Baka yadda da wannan daɗin da wannan ni'imar ta zahiri ta mantar da kai gobe kiyama ba. Yasa Allah subhanahu wata'ala ya tattaro waɗannan, ya ce ƙul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iktaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fatarabbasu hatta yati Allahu bi amri. Aka lissafo abin da ke burge mu, gidan fariya, kaza kaza, ƴaƴa, duk kun yadda sun fi muku kima da martaba akan lahira, to ku zauna fatarabbasu. Awa 2 ce ko awa 2 da rabi. Karatu mai tsada a nan shine bawan Allah, zuciyarka ta cika da yaƙinin abin da yake jiranka in ka koma ga Allah, kai masa tanadi, ka yi shiri. Amma kuma abin da zai sanyaya maka rai shine kana mu'amala ne da mai karamci, mai rahama, mai jin ƙai, wanda ya fi ka san kanka, wanda yake fushi da kai idan ka juya baya, wanda yake gayyatan ka ya jawo ka domin ka matso kusa da shi domin amfanin kanka. Ka juyo, ka dawo, Allah zai karɓe ka kuma za ka ga dahir da rahamar da take jiranka. Shi yasa Allah ya ce fafirru ila Allah. Ibn al-Qayyim rahimahullah lokacin da yake magana akan wannan ayar yake cewa wannan jumlar da Allah ya yi amfani da ita ne cewa ku falfala a guje, ku sheƙa a guje, ku je wajen Allah. Wannan lafazin a balagan larabci, a balagan ƙur'ani, yana nuna cewa Duk wani abu bayan Allah, bayan abin da ke da alaƙa da shi, yana haifar maka da tsoro da firgici. A ina ne za ka samu natsuwa? A wajen Allah. Saboda haka arce a guje, sheƙa a guje, falfala ka je wajen Allah, a nan ne ake samun natsuwa. Ka kabbarta sallah, tuno da araditun bil hayati dunya min al-akhirah. Saurin me kake yi? Kana ganawa da mahaliccinka. Mun fahimta? Araditun bil hayati dunya min al-akhirah, rayuwar gaskiya, me investment inda kake mata? Za ka yi tafiya yanzu, misali za ka je umara ko hajji, za a ce za a yi maka passport, za a yi ticket, za a yi booking, za ka nemi guziri, za ka nemi masauki a can, za ka yi kaza. Kuma kai ka san tafiyar kwana 10 ne ko sati 2 ko kaza ka je ka dawo. Ga tafiyar da in an je ba a dawowa, amma ba kai tunanin wani passport za ka yi amfani da shi ba, wani ticket, wani jirgi, wani kaza. A ina za ka zauna in ka je? Ka sami kanka gida a lahira? Amma yanzu ka yi tagumi, har yanzu ban mallaki gidana ba, kaza kaza kaza, kuma ka san cewa ko kusa ko nesa za ka bar duniya. To kai makanka investment. Kar ka yadda rayuwar nan ta ruɗe ka, kar ka yadda rayuwar duniya ta ruɗe ka, kai malahira tanadi. Daga cikin fa'idojin wannan ayar, lafazin fama mata'ul hayatid duniya, an tabbatar da mata jin daɗi. Sai ka ce ko shakka babu an tabbatar da cewa akwai wani nau'i na jin daɗi a duniya. Tunda aka tabbatar da daɗin, ashe ba laifi ba ne in kaji. Mun fahimta? Allah ya tabbatar da akwai daɗin, ko kuma a baya ya ambaci masu imani, ashe ba laifi ba ne in mai imani ya ji daɗi. An ce ya ayyuhal ladina amanu, sai aka ce fama mata'u, an ambaci imani aka ambaci jin daɗi. Amma inda gizo ke saka, abin da ake so, kada daɗin ya shagaltar da kai, kada ka ruɗu da duniya, kada san duniya da lissafin me zan samu ya mantar da kai a babban abin da yake jiranka. Daidai gwargwadon sanin ka da Allah, sanin ka ga Allah, da sanin da imaninka, daidai gwargwadon rashin ruɗuwar zuciyarka da duniya. Lokacin da Ƙaruna ya fito da tawagarsa da ayarinsa a cikin ƙasaita da nuna isa da dukiya, waɗanda ba su da ilimi, ilimi a nan sanin Allah da fahimtar duniya takaitacciya ce, shine abin da ake nufi da ilimi. Ma'ana aikin da ilimi yake, natija da sakamakon ilimi shine ake nufi, ba wai karatun ba. Waɗanda ba su da ilimi sai suka ruɗu, ya laita lana mithla ma utiya Qarun innahu ladhu hazzin azim. Ka ina ma da za mu samu irin abin da aka yi ma Qaruna. Kai, Qaruna ya shigo gari, an sallami Qaruna, Qaruna na fantamawa, Qaruna ya sha kwana. Innahu ladhu hazzin azim. To amma masu ilimi fa, masana Allah, waɗanda ƙyalƙyalin duniya ba sa ruɗarsu, sai suka ce wailakum thawabullah khairul liman amana wa amila salihan. Haba, ana maganar ladan da ke jiranka, ana maganar alfarmar da za ka samu a wajen Allah idan kai masa biyayya, kuna maganar dukiyar Ƙaruna. Wace alfarma take jiranka? Wani matsayi ke jiranka, bawan Allah? Matsayin da aka yi ishara zuwa gare shi a cikin araditun bil hayati duniya min al-akhirah, aljanna, ni'imominta, alkhairan da ke ciki, rayuwa ta ƙasaita, rayuwa ta izza, rayuwa ta ɗaukaka, kusanci ga Allah subhanahu wataala, yardar Allah, me kake nema?
Wa innal akhirata lahiya al hayawan law kanu ya'lamun. Allah subhanahu wa ta'ala da yake magana akan sanda yake magana akan ni'imar 'yan aljanna da falalar da za su samu da matsayin da za su samu kansu a ciki, sai aka yi amfani da wani concise statement, wani dunkulalliyar jumla. Sai Allah ya ce wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Wata duniya ce, wata ɗaukaka ce, wata martaba da ƙwaƙwalwa ba ta iya hararowa. To yanzu ka yadda kai asarar wannan falalar da wannan darajar saboda wani abu na kwana biyu? Ka yi ƙoƙari ka riƙa kunna ƙararrawar wannan jumlar ga kunnuwanka. Duk abin da ka fuskanta ka tuno da araditun bil hayati. In dai ka tuno da tsarkin zuciya da ganin girman maganar, to za ka ji tunaninka ya canza, za ka ji lissafi ya canza. Amma kuma ba takura ka za a yi ka kasa sakata ka wala, a'a, za ka yi daidai gwargwado tare da yi kanka linzami. Da to shi ya sa saƙon a nan shine a haskaka wani waje ne, tunanin kowa ya karkata zuwa wajen, ya ƙara tunani da zurfafa tunani domin ya amfana, ya samu abin da zai zama masa guziri a cikin rayuwarsa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala haɗa mu a wannan waje mai albarka, ka haɗa mu gaba ɗaya a Jannatul Firdaus cikin aminci, cikin salama. Ya Allah, abinda muka faɗa daidai ka ba mu ladansa, abinda muka yi kuskure kuma ka mana afuwa, ka shafe shi ko kuma ka canza mana shi zuwa lada. Wa sallallahu wa sallama baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.